Ne an zalunce ni, an raba ni da iyalina, an tauye ni. Ko kina son na bi mata? Saboda aikin san na saba da zama da mai. An san ke ɗaya ce da ni aka raba mu saboda an fi ni ƙarfi, shi yasa na kai su gidan marayu. Yanzu haka ma na yo miki waya mai sallama, zan tafi Sudan don Muhammadu Ali ya aiko min da kuɗi na bishi can. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Zuhura ta fashe da kuka. Da gaske yarana na gidan marayu? Ka dawo mun da ‘ya'yana, iyayena za su riƙe su. Ya ce ni ba zan ba su ba, saboda ni soko ne, su su hana ni ‘yarsu, ni na ba su ‘ya'yana. Ta ce yanzu wani jiya kake so na yi? Ya ce nan da kwana 3 ko ki zo gare ni ni da ‘ya'yana, ko na bar miki ƙasar, kuma wallahi kin rabu da mu har abada. Ya kashe wayar gaba ɗaya. Ranar san ba ta yi bacci ba, ta rasa tunanin me za ta yi, shin menene abin yi yanzu a gare ta? Da safe yadin ta samu, ta ce yadin ka yi wani abu mana. Ya ce wallahi har sawa muka yi ko girmawarsa aka gani ya shiga gida a gaya mana, abin ya faskara. Ta sa masa kuka. Ya ce to ko waya ba kwa yi? Ta ce mm. Ya ce to ki yi haƙuri. Ta ce to. Da yamma Baffa ya dawo, ta same shi, ya ce wai ki ya kike so a yi masa? Ya rufe ta da faɗa, ya ce ta rabu da shi, Allah ya bata wasu 'ya'yan, shi ya san hanyar da zai bullo masa. Ya ce ki haƙuri, zan karɓo yaran ne, zan riƙe miki su, kin ji aikin ki je karki damu. To ranar da Jafar ya ɗibar mata tana cika, ba ta yi shawara da kowa ba, ta haɗe ya nata ya nata ta koma gidan mijinta. Gwaggwana tsakar gida ta ji ta yi sallama ta shige. Ƙofa ma sawa ta yi aka ɓalla. Ta gyara ɗakinta ta shige abinta. Misalin 10 na dare ya yi waya, ya ce yau alkawarin mafa ya cika. Ta ce kana ina? Ya ce oho. Ta ce wani je ba zan iya misin ɗinku kai da yara ba, yanzu haka ina kwance a ɗakinka tun ranar na dawo ɗakina. Ya ce wai da gaske? Ta ce wallahi da gaske nake. A gida kuwa tun yamma aka kula bata nan, sai 9 na dare Baffa ya dawo, aka ce ta fita bata kuma faɗi inda za ta ba. Ya buga wayarta ta ɗaga, ya ce ina kika shiga Zora? Ta ce ina nan. Ya ce maza ki dawo duk inda kike. Ta ce to. Take ta kira yayadin, ta ce yayadin ni na koma gidan mijina tun rana, ba zan iya rabuwa da yarana ba, yanzu ba ku yi min waya na dawo duk inda nake. Ya ce kina son ni na faɗa masa? Amma Zuhura kin yi kuskure. Ta ce to ya kuke so na yi da raina, yaran nan su kaɗai ne gata na, ba zan bar rayuwarsu ta salwanta ba. Ya ce to ni ba zan faɗa wa babba kin bi mijinki da 'ya'yanki ba. Ta yi saurin kashewa, sai ta kira Hajiya Umma, ta ce yaya Umma? Ta ce ya aka yi Zuhuran Baffa? Ta ce yau na ɓata wa Baffa, wallahi na dawo gidan mijina ba tare da yadda kowa ba, bai sani ba, ki faɗa masa. Sai ta kashe wayarta ma gaba ɗaya don gudun bi ba. Ai koran Baffa ya ɓaci sosai. Misalin 11:30 na dare Jafar ya shigo gidan, ya same ta zaune ta yi tagumi, ya yi sallama ta amsa. Ya sami dab da ita ya zauna, ya ce bebi na, ya aka yi kika dawo? Sai ta sanya masa kuka, ta ce ka sa na ɓata wa iyayena, ni na rasa ya zan yi da kai Jafar. Ya yi tsit, can ya ce babu wanda ya san kin dawo? Ta ce i, na yi waya na ce musu na dawo gidana. Ya ce ni kuma gobe sai na ɗebo yaran ba. Misalin ƙarfe 9 na safe Baffa ya iso gidan, hankalin Zuhura ya tashi da yadda ta ga fuskar Baffa. Taimako ɗaya Allah ya yi wa Zuhura, Suleiman da matarsa da wuri suka fita a gidan, sai gwaggo kaɗai. Baffa ya ce Zuhura kika dawo ɗakin ki babu yaddan mu saboda Jafar ya miki huɗubar maza ko? To ki sani kada ki sake tako min gida. Ki je ki zauna da mijinki, ba ni al'amarinki. Ko mu ya same ki mijinki ya tsaya miki. Tana kuka tana cewa kai haƙuri Baffa, na yi kuskure. Amma.
Amma a banza ko saurara ta bai juya. Rana haka ta yi ni babu kuzari a jikinta, sai yanzu ta yi nadama. Ta rasa me ke fisgata akan son zama da Jafar. Gogo ta yi kiran Jafar ta ce, a gaskiya Zuhura tana son ka, ka riƙe ta amana, ka yi duk iya bakin ƙoƙarinka don ganin ka faranta mata. Wannan kaɗai za ka yi ka faranta mu, kuma ko mai ka zama kada ka wulaƙanta ta, don Allah ka riƙe ta amana, domin Zuhura masoyiyarka ce. Ya ce, to gogo. Kwananta 2 ya dawo da yara, ashe gidan Muhammad Ali ya kai su. Ya dawo Najeriya. To, a yanzu suna rayuwa daidai da talaka, za a ci sau 3 a rana, ko dai babu daɗi. Yaransu suna karatu a makarantar gwamnati sai Islamiyya, don Safiyan yana da hadda izo 10 aka shekararsa 8. Bata wani daɗe dawowa ba ta sake samun ciki. A yanzu ko biki ko suna na zuriyarsu an daina gayyatarta, babu mai saurarata sai Hajiya Umma, sai yayi ɗin yana zuwa sai ko nazi. Takan je gaida baffa, amma da ya amsa zai tashi ya shige, sai dai idan ta gaji da zama ta sauko ta yi sallama da mutanen gida ta dawo. To a yanzu Suleiman baya shiga sabgata, sai dai ya sa matarsa ta yi ta tsokanar ta iri-iri ga habaici. Salma babu mutunci a gurinta, mace ce mara son a zauna lafiya, ga yawan dukan su Safiyan, amma yaranta ko mugun kallo ba ta yi musu. Gashi ta sa 'ya'yanta sun raina Zuhura, musamman babban ɗanta don ya fi kowa ƙuncin zuciya. Safiyan tun ran da Suleiman ya yi musu wannan dukan shi kenan yaron ya samu matsala, yana yawan ciwon kai, ba sa rabo da zuwa asibiti. Ta je kai shi asibiti, ta bar su Nasima a gidan wata ƙawarta saboda gaggwabata nan ta je Garko. Sun dawo asibiti sai ta ga ƙofar gidan a cike, ashe wai gobara ce ta kama gidan. Motocin 'yan kwana-kwana suna kashewa, sai da aka kammala ta shiga ciki, komai nasu ya ci wuta. Gobarar iya ƙasa ne, ɗakunan Zuhura ne sai ko na gogo. Da zuciyarta ta buga da ƙarfi, ko hankici bata samu ba, komai nata wuta ta lashe, kayansu sai na jikinsu. Mutan unguwa sun taimaka an kwashe kayan. Da daddare suna soro ita da yara don Jafar baya nan, sai da ya dawo Suleiman ya zo ya wuce su. Sau 2 yana taka mata ƙafa, bata ko kula shi ba. Jafar yana dawowa ya dafa kai yana ta addu'o'in da suka sawwaka a gare shi. Ya ce, Zuhura sannu kin ji? Ta ɗanyi murmushin yaƙi. Ya ce, to ina za ki, ko gida zan kai ki? Da yi sauran kallonsa ta ce, ka san abun da kake cewa kuwa, duk tsaurin idona ai ba na nufi gidan baffa ba. Ya ce, to ya za a yi kenan? Ta ce, mu kwana a soro zuwa gobe sai mu gyara ko ɗaki ɗaya mu kwanta a ciki. Ya ce, a soro Zuhura? Ta ce, to ya za a yi, rayuwa ce ba yadda ba ta yi da bawa. Kwanansu 2 a soro kafin a gama gyaran, zance ya cika unguwa, duk masu zuwa jaje a soro suke samunta. ‘Yan unguwa suka yi ta kawo masu kwancen kaya har da masu sababbi. Bata aika gida ba domin tsoron baffa take, ta san komai na Allah ne. An yi wa ɗaki ɗaya filasta, an yi fenti, an gyara. Ita kuwa goggo ‘yan uwanta sun ce ba za ta dawo ba, amma Suleiman ya gyara mata ɗakinta. Sun takura sai da ta dawo. Suleiman ko jaje bai yi musu ba, bare su sa ran zai ba su wani abu. Ranar Asabar da safe ta shiga ban ɗaki ta kai wa Jafar ruwan wanka, ya shiga sai ga Safiyan ya shigo duk gudu. Khadija ta biyo shi tana kuka. Zuhura ta ce, me kai mata? Ya ce, zagi na ta yi, ni kuma na dake ta. Tana cikin masa faɗa sai Salma ta zo ta ɗauke shi da mari. Zuhura ma ta ɗauke ta da mari. Kafin ta farga ɗanta babba ya mare ta. Suleiman ya ce, ka yi daidai. Zuhura ta juya ita ma ta ɗauke Suleiman da mari. Ya dafe kunci ya ce, kin riƙa, ko da yake za ki iya abin da ya fi haka ma. Shi ko Saminu babban ɗansa ya sanya kuka ya ce wallahi sai ya kashe Zuhura tunda ta daki babansa. Salma ta zage ta, ita ma ta rama har dai Jafar ya fito. Yana fitowa ya ce, Zuhura, idan kika sake magana a bakin aurenki. Jin ya faɗi haka sai Suleiman ya ce, yayi, mai dogon gemu kika yi wa. Ita kuma ta ji ba ta iya daurewa, ta ce, gwanda ni babana ya tsaye da sunna, Uban wani fa. Nan da nan faɗa ya kaure, suka yi wa juna rotse. Gwaggo ta shigo, da yake bata nan ta je unguwa, ta ce, ku kun ishe ni, kowace ta tafi gidan ubanta. Salma ta ce, ko baki faɗa ba. Zuhura ma ta haɗa kan yaranta ta fice, tunaninta ina za ta. Gashi Jafar ya ce idan ta sake magana a bakin aurenta, kuma ta saken, don haka kenan ta saku. Sai ya biyo ta ba ya ce, ina zaki? Ta ce, inda ka aure ni, ba ka ce aure ba ka yin sa ba. Ya ce, in jiwa, ni ban sake ki ba, igiya aurenmu yanzu na fara rukunta. Don na faɗa miki haka don barazana ne, amma ni ban sake ki ba. Ta juya ita da yara suka nufi gidan Baffa, amma sai ta kasa shiga gate ɗin. Da yake yana kallon wani gida ne da ake gini, ko in ce kango. Suka zauna ita da yara a gurin. A nan suka yi ne ba ci ba sha har magariba. Ashe mai gadin gidan yana kula da su, sai dai bai san ko suwaye ba. Can ta tayar da sallar isha'i, sai ganin Baffa ta yi da tocilan a hannunsa. Yana haska su, yana cewa, baiwar Allah, lafiya za ki ɗebo yara ku zauna a gurin nan, ba ki tsoron wani abu ya cuce ku? Kin san yadda duniya ta lalace yanzu. Kuka ta saki ta ce, ni ce Baffa. Ya ce, Zuhura, Zuhura, ke ce a nan? Saboda me kike shiga gida? Ta ce, ina jin tsoro. Ya ce, me za ki min Zuhura na ƙi karɓarki? Ya yi kiran mai gadi, ya ɗauki wasu yaran, shi kuma ya ɗau ɗaya, ta ɗauki ɗaya, suka shiga gida. Hankalin Baffa a tashe yake, ya ce a tashe su su ci abinci. Yadda ya ga yaran suna cin abincin, hankalinsa ya koma tashi, ya ce, ku yi musu wanka. Da safe suka shiga gaida Baffa, sannan ya tambaye ta abin da ya faru, ta sanar da shi. Ya ce, yanzu ba aure kenan? Ta ce, ya ce shi da aurensa saboda barazana ya yi mun. Ya ce, kira shi a waya, ki ce ina son ganinsa. Jafar ya zo misalin 11 na rana, suka gaisa da Baffa. Baffan ya ce, na baka nan da sati ɗaya ka nemi inda za ka sanya Zuhura, idan kuma baka samu ba to ka zo min da takardarta. Ya yi jin gumi kawai yake furtarwa. Ya ba ta tausayi sosai, ya miƙe ya sa aka yi kiran Zuhura, ta ce gani. Ya ce, ki taya ni addu'a. Ta ce, wani je ina za ka samu kuɗin, don Allah mu yi haƙuri da juna, ƙila kai ma ka sami sauƙi, ni ma na samu. Sai juyo a ɗan zaburi ya ce, Zuhura, kin gaji ko? Zuhura, aikin yi ma, idan saki kike so ki sanar da ni, idan har shi zai sanya ki farin ciki sai na yi miki. Ta yi shiru, ta ce, wani je ka je, Allah ya shige mana gaba. To kullum zai zo da safe, ya zo bayan sallar isha'i. A gida Baffa bai sauya mata ba, ita da yara duk abin da suke so shi ake basu. Kuɗi ya bata ta je ta sayo kaya saboda ba su taho da kaya ba. Ta je ɗakin Baffa hira, ta ce, Baffa, ina so ka bani adireshin ɗin dangin mamana. Ya ce, zan kai ki, na fi so ki dawo zuhuranki, na fi so su ganki ke da 'ya'yanki cikin ƙoshin lafiya. Ta yi murmushi ta ce, Baffa, ina matar talaka ina jin daɗi, ai ni na fidda rai da wani jin daɗi a rayuwata. Ya ce, haba Zuhura, ai ba ka yanke ƙauna ga rahamar Ubangiji ba. Ni ko mijinki ba shi da matsala da mahaifiyarsa. Na ga abin naku babu sauƙi. Sau nawa ina nema masa. Allah zan yi komai, amma abin zai shiriri ce. Kuma na sha son yi masa alheri, sai wani abin ya gindaya. Amma gidana da ke bayan gidan nan, gidan da Anas ya tashi, na ba ku shi halak malak ku zauna. Ya ɗauko takardun gidan ya ce, idan ya zo sai ki bashi. Daɗi ya kama Zuhura, da ya zo ta ce, Baffa ya ce ka je. Sai gabansa ya faɗi, amma ya daure ya je. Yana zuwa suka gaisa, ya gaya masa abin da kenan. Ya faɗa da bakinsa zuwa far'a, ya yi murmushi ya ce, na gode Baffa, Allah ya ƙara girma, Allah ya ja kwana. Sai kuma ya ɗauki takardun ya ce, ka yi haƙuri Baffa, na gode, amma gobe zan ɗauki Zuhura da yara. Na kama mana gida, gobe za mu tare.
Baffa ya ce, Jafar, ba za ka karɓa ba? Ya ce, na gode Baffa. Ya tashi, Baffa ya bi shi da kallo da mamaki. Washe gari aka je ɗibar kayan Zuhura, sai suka ga wayan, sai ɗan abubuwan da suka kashe. Suka zo ana mata faɗa, ta ce ai gobara muka yi. To sun koma wani gida, macen gidan mace ce mai gidan, mijinta ne ya rasu ya bar musu gidaje, tana da 'ya'ya, mace ce wacce suke da kuɗi, gidan waje-waje ne, inda suke ɗakuna biyu da kicin, kowa ƙofarsa daban. Allah ya haɗa jininta da zuriyar matan nan don tana da kirki, ko me suka ci a gidan su suna da rabo. ‘Ya'yanta na son ‘ya'yan Zuhura, ita ma tana son su, tana ƙaunar su a zuciyarta. Sai da suka dawo ta ce, honi je me yasa ka ƙi karɓar gidan da Baffa ya baka? Ya ce, mu ban maganar. Ta ce, to aka yi ka kama gidan? Ya ce, mashin ɗinmu na sayar, ban ma cika mata kuɗin ba. To a yanzu wahala ta daɗu, saboda a yanzu suna da matsalar gidan haya ga ba mashin, abinci ya zama yana yi musu wahala. Akwai ranar da suka kwana suka yi ni babu abinci, yara suna kuka har sun kasa sun yi lamo. Da sashi a gaba ta ce, yanzu da ka karɓi gidan nan za mu wahala? Sai ta fashe da kuka, har Hajiya na jin sautin kuka. Ta shigo ta ce, lafiya? Suka yi durururu, ta ce, lafiya. Ya ce, ni na rasa me ya same ta. Hajiya ta sa Zuhura a gaba ta yi ta mata faɗa. Ta fita ta ja yara ta haɗa musu shayi da yake da safe ne, tana fita Zuhura ta ci gaba da kuka. Ya dube ta ya ce, magana gaskiya Zuhura, ba ni da kuɗi, ba ni da hanyar su, ga cikin ki ya soma girma, ba zan hana ki neman kuɗi ba, idan kina da hanyar yin sana'a kowace iri ce ki. Da yi ta kuka da ya faɗi haka. Washe gari ta tafi bakin asibiti ta sayar da ɗan kunnen da yake makale a kunnenta, wanda ɗan zamanta a gida ne ta same shi. Ta tafi kasuwar Ƙofar Wambai ta siyo 'yan kunne da sarƙoƙi. Washe gari ta fita talla 'yan kunne da kanta, tana shiga gida-gida. Ta ɗan yi ciniki, bata dawo ba sai yamma, ta sayo kayan miya da abinci, ta zo ta ɗora abinci ta girka. Sai ya shigo ya ce, kin dawo, ina kika je? Ta ce talla. Ta ce talla Zura, wani irin talla? Ta ce ‘yan kunne. Sai Jafar ya sanya kuka. Ta ce to wani je za mu zauna yunwa ta kashe mu? Ce shi kenan, Allah ya sanya albarka. Haka ta yi ta fita tallar ‘yan kunne daga wannan unguwa zuwa wannan unguwar. Allah ya sa mata albarka a ciki, za su ci a ciki, za su sha a ciki, za ta biya kuɗin islamiyyar yara. Shi kan Jafar wata irin mutuwar zuciya ta same shi, kullum ba shi da aikin yi sai dai ya ci, idan ba shi da na kashewa kullum tana cikin damuwa, duk ‘yan uwanta babu wanda ya san halin da take ciki sai ita sai shi. Yau da gobe sai Allah, jari ya karye, ta kwana biyu bata fita talla ba. Sai suka je gida suka yi ni, ta tambayi anti suna da tsaki, ta ce akwai. Ta samo shi ya yi rabin buhu, ta zo da shi, shi suke ci. Da za ta taho suka haɗu da ya Abbas, ya ba ta 5,000, ta sake ɗaura jari. Cikinta ya tsufa, ta yi yawo, ta yi yawo, ba ta yi ciniki ba, kuma ranar ta fita ko karyawa ba ta yi ba. Ta yi yawo, ta yi yawo, ko ƙandala ba ta yi ba. Sai ta sami guri babu kowa ta yi ta kuka, ta yi kuka har idon ta yi zafi. Sai ta ga wani mutum ya zo shigewa ya ce, ke lafiya kike zaune a nan babu kowa kina kuka? Ha ba yarinya, ki tashi. Ta ɗaga kai ta dube shi, ta yunkura ta miƙe. Ya sake kallon ta ya ce, ki yi haƙuri, ki tashi ki je, Allah zai rufa miki asiri, Allah zai sanya miki albarka, Allah zai taimake ki. Kukanki ya ƙare, ki je, ki dai ki ci halak, ki kiyaye haram, kin ji? Da kaɗa kai ya ce, je ki, Allah ya sa miki albarka. Ta tashi ta yi gaba, ta ci gaba da talla. Cikin ikon Allah sai gashi ta yi ciniki sosai, ta je gida ta samu gidan fes ya share. Jafar shi ke mata shara, wanke-wanke, girki da wankin yara. Idan ta ji raha sai ta ce, o, an yi musaya, na zama mijin ka zama matar. Sai yi dariya kawai.
Tun da suka tashi, Suleiman babu shi babu su, ko Jafar baya magana da shi, komai zai same su ba ruwansa, asali ma bai san gidan da suka koma ba. Idan ya samu danginsu, idan sun haɗu da Salma ko ta gaida ta ba za ta amsa ba. Me zai faru? Sai Safai ne tashi da mummunan ciwon kan nan nasa. Hankalinta ya tashi domin duk kuɗaɗenta ta je tayo sarin 'yan kunne, kuma bata daɗe da siya wa Jafar mashin ba, da yake a yanzu abin ya bunƙasa har atamfofi take sayarwa saboda Allah ya sa mata albarka. Mai zai faru? Sai yaro ya soma suma. Ta sanar da Hajiya maƙociyarsu, ta sa a kai su asibiti. Nan da nan aka ba su kwana, an rubuta magunguna masu tsada. Likitan ya ce, ki je ki siyo waɗannan masu tsada ne. Sai ta fashe da kuka. Nan da nan ta je gida, abin haushi bata sami kowa ba, ba kowa. Sai ta je gidan su Jafar, ta faɗa wa mahaifiyarsa, ta ce gashi kuɗin hannuna ₦500 ne. Za su tafi kenan sai ga Suleiman, ta faɗa masa, sai ya ce waye ina ruwansa. Ta juya a fusace, sai kuma komai ya tuna sai ya ce mu je. Suna isa likitoci suna kansa sun rufe ta da faɗa. Ai kafin masu wani yunƙuri Safiyan ya cika. Zuhura ta rikice tana kuka, da ƙyar aka riƙe ta aka saka ta a mota. Suna isa gida sai suka tarar da Jafar zai bi su asibiti. Ana cewa yaron ya rasu sai Jafar ya suma, har aka kai shi Zuhura bata dawo hayyacinta ba. Ta yi kuka, ta yi kuka, duk wanda ya san yaron mutuwa ta dake shi. Zuhura ta ji mutuwa ta dake zuciyarta ainun, Baffa ma kansa mutuwa ta yi masa fyaɗar kaɗanya. Haka suka gama zaman makoki, kowa ya tausaya musu. Ranan sun je gaida Gogo, sai ta samu Suleiman a ɗakin ta ce ina kwana? Ko kallon ta bai ba. Sai Gogo ta ce bai ji ba? Ya ce na ji uwar 'ya'ya mata. Zuhura ta kasa haƙuri ta ce ka gaya min bolar 'ya'ya mata, ina kuma addu'ar Allah ya sanya musu albarka. Ita dama matarsa lokacin ta'aziyya bata je mata ba sai ran sadaka uku, kuma ko minti 5 bata yi ba ta fita tana cewa Allah ya ji kansa. Ta miƙe ta tafi. Idan ta ga ƙawayen Zuhura sai ta ce oh kuma kun ji Safayin ya mutu ko? Sai ta fashe da dariya. Mutuwar Safayan ta girgiza Zuhura, sam duk abin da take yi ta daina, sai da Baffa ya zo ya sa ta a gaba yana yi mata nasiha, ta rame ta fita hayyacinta ainun. Rana Asabar Allah ya yi wa mahaifiyar Jafar rasuwa sakamakon zazzaɓi da ciwon kai. Mutuwa kuwa ta dake shi ya gigice. Suka tafi gidan mutuwar, tun da suka je magana ba ta haɗa Zuhura da Salma ba, Suleiman da ta yi masa ta'aziyya ma bai amsa ba. Ranar sadaka uku sai Khadija yarsu ta fasa wa Nasima kai, jini yana zuba. Zuhura ta rikice sosai ta ce saboda me kika tsaya ta fasa miki kai, Allah ya saka miki. Aiko kamar jira 'ya'yan Salma suke sai zagi, ita ma ta rama. 'Yan uwansu Jafar, yaya baba su ta ce wato mutuwa bata shafe ku ba, mazan ku aka yi wa mutuwa ko? Ai uwar miji ba uwar ku bace, kowace ta zo ta fice daga gidan. To masu haro, anan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina, wanda Zahra Ubaba ya kafi Mrs. Tijjani Sha'ibu Ringin ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro.